إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات ربي وسلامه عليه. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau cike da Allah za mu tashi akan darasi na 51 a cikin wani littafi na darasinmu na sharhu usul thalatha na harshakin malami Ashaq Muhammad bin Abdul Wahab, Allah ya gafarta masa, wanda ya samu sharhin Ashaq Abdul Aziz bin Baz, shi ma muna roƙon Allah ya masa gafara ya kyauta kwanciyar su baki ɗaya. A cikin yardar Allah yau za mu tashi shafi na 35, wanda daga cikin sharhin abin da malam ya ɗauko dangane da abin da ya shafi sashen abubuwan da suke ko nau'ukan abin da yake ibada ne wanda ya shafi tsoro da sauransu, su yanka, su bakance, duka wannan bayaninsu ya riga ya gabata. Ba cikin sharhin sai malam ya mana bayani makon da ya gabata, ya ce akwai khawfus sirri, tsoro na sirri wanda shi wannan ya keɓanta ne ga Allah Tabaraka wa ta'ala. To shine wanda malam ya ce mana abin da yake na tilas na wajibi wannan ya zama tsoron ka keɓance shi ga Allah, ba za ka sarrafa wani abu ko zuciyarka ta juya wani abin da yake na bautar Allah ba sai dai zuwa ga Allah. Ka yadda shi ne mai amfanarwa, shi ne mai kawo jarrabawa, shi ne mai bayarwa, shi ne mai hanawa. To don haka kun ga wajibi ne kenan a keɓance wannan jin tsoro gare shi, shi kaɗai. To shi ne daga kan sakin layi na biyu a shafi na 35 ya ce walakin khawfu sirri, sai dai shi wannan tsoro na sirri yahtassu bihi subhana, ya keɓanta ne ga shi Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa huwa kaunul insan, shine mutum ya kasance ya khafu, yana jin tsoro min ajli qudrati khasatin sirriya, wanda yake zai zama na cewa yana jin tsoro daga dalilin wannan iko na keɓance wannan sirri. Wani abu ne a cikin zuciyar ɗan adam wanda kuma Allah ba abin da yake kallo, ba surarka ba, ba kalarka ba, ba shigarka ba, ba kyanka ba, a zuciyar tana yi domin sa shi ta nufa, ko wani take yi dan shi, ko wani ta nufa. Kai kanka ka sani idan ba dan Allah kake ba ka sani. Yanzu tsoron Allah aka ce idan ka zo zaka tsaya sallah, to ana neman khushu'i. Khushu'in nan kaskantar da kanka za ka yi, ka kakkabe zuciyarka daga duniya da abin da yake cikinta. Yanzu aka yi sallah nan ba don wani ba, ka zo zan za ka rera karatu ko kana limanci ko a'a kai ka tashi kai kai kaɗai kana cika sallah, wa kake nufa? Ba dan a ce yana da daɗin murya, ya iya karatu, makharijul huruf ɗinsa ba dama, ai kaza ta jawidansa babu dama. To in wannan yaban ne, kun ga baka ji tsoron Allah cikin abin da kake yi ba. Dan wa kai? Don wani Allah. To da haka shikenan, wannan iyakan ladanka kenan, ka yi dan wani ya kai baka lada. Amma ya zama na cewa Allah shine a gabanka. Da haka kuma wannan abun kun ga na sirri ne, ina yake? A zuciya. Inda zuciyarka sirranka ce, zuciyarka sirri ce a wajen kowa, ba wanda yake sanin abin da yake cikin zuciyar sai Allah Tabaraka wa ta'ala. To sai mala ya ce laysat hasabul has, wato ba kamar irin tsoro ne na firgita ba.
Wanda kadangare zai taho ka razana. Wanda za ka ji tsakar dare an buga maka ƙofa ka razana. Ko ka ji motsi ka razana. Kun ga yana da bambanci. Wannan ba iri ɗaya ba ne, bayaninsa yana nan zuwa gaba. Walidhalika, don haka mala ya ce ya taqidu ubadun al-quburi anna ba'da an-nas lahu al-qudra ala tasarruf. Yace shine ya zama na cewar wasu daga cikin bayi suna ƙudurcewa cewar bautar kabari, cewa wasu wani ɓangare na mutane suna ɗauka cewa bautar kabari da ake zuwa yi. Me bautar kabari? Shine ka zo kan kabarin kana neman a taimake ka. Wanda yake cikin kabarin ya rasu ya mutu, kila wani bawan Allah ne da ake kyautata masa zato, kila a rayuwa ya tsaya maka, to yanzu ya riga ya rasu, to kai kuma ka zurfafa ƙaunarsa. Allah ya ce ya ahlal kitabi la taghlu fi dinikum, ya ku ma'abota littafi kada ku zurfafa, kada ku zurfafa a cikin addinin ku. To wajen bautar Allah banda zurfafawa, banda daga mutum ka kai shi inda ya wuce ka'ida, musamman kuma kai masa abin da Allah za a yi wa, kar kai masa. To sai ya zo ya kuka, tun da ka tafi muke cikin bala'i, wa kake kuka yanzu kenan? Waye mai maka ba yanzu da kake gaya masa? Dama da kai da shi din da a hannun Allah kuke, wanda dai riƙe ku Allah ne. To ko me kai yanzu kake koka masa? Wallahi tallahi tun da ya tafi kuna cikin masifa, rabuwar mu da kai ta samu cikin tashin hankali. Eh, in ta sa ku alhini da damuwa, wannan an riga an sani dan adam ne kai, zaka ji babu daɗi, zaka yi jimami, zaka ji babu abin nan nutsuwa, amma dai ka ɗauka rashin sa ne ya hana ka wani abu, wannan kuma laifi ne, dan bai sai tare ma wani abu ba, kamar yadda bai sai baka wani abu ba. Wannan sai wa, kamar yadda malai faɗa ba, sai Allah shi kadai shi ya isa maka wannan. To da haka rabu da bautar kabari, rabu da zuwa ana addu'a ana cewa ka ba mu, ka ba mu, ka ba mu. A'a, ba zai baka komai ba wallahi. Shi ma ta kansa yake. To kai ma ka da kai ta kanka kawai, ba fita ce. Shi fa tasa ta kare, ya gama ibadarsa. Shi yasa duk wannan hayaniyar na mutum ya mutu, ai ta tsine masa, wannan ya zagi, wannan ya aibanta, wannan ya ce kaza, yana daga cikin kurakurai. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la tasubbul amwat, kada ku zagi mutumin da ya mutu, fa innahum qad afdau ila ma amilu. Saboda shi ai ya riga can yanzu ya jo ne, ya tafi zuwa ga abin da ya aikata. Me ya aikata, me ya aikata, yanzu abin da ya aikata zai je ya girba. To kai kuma yanzu sai kake rage masa. Eh, Allah kuwa. Shi yasa duk masu maganganu akan wanda ya rasu ya ce kaga shi wanda yake tunanin in ya tsini ko ya zagi kamar mugunta ya masa, ayya, ai ba kai muguntar ba, kuma fa so yake yi muguntar, shi yasa yake zagi. Ai shirin ya fi haɗari. Shirin ka kame bakinka yanzu ya je ya girba abin da ya shuka, wallahi ya fi haɗari. Saboda yanzu wannan zagin da kake yi, to ai yanzu kuma haƙƙinsa ka taɓa, domin Allah bai ce ka zage shi ba, Allah bai ce ka tsine masa ba, Allah bai ce ka zauna ka dinga aibanta shi ba. To yanzu sai kai, to tun da kai kuwa, to yana da haƙƙi, don haka za a cire haƙƙinsa. Kaga yanzu sai a yi me? Sai a ɗauko ladanka a bashi in kana da ladan, in ba ka da ladan a ɗauko laifinsa a ɗora maka. Kaga kai kuma yanzu da a duniya kana ganin sa mai laifi, to kai kuma yanzu ka je lahira ya ɗan kara maka laifin. Wallahi sai mun yi karatu. A gaya mana muna ta sake, ba jin wa'azi, ba aiki da wa'azi, ba lura, ba kula. Mutum ya firgice, ai ta yin bidiyo mutum yana faɗin shi kaza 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 kaza. Akwai matsala, mu gyara, mu gyara. Addinin Allah sai da karatu, sai da sani. To saboda haka ba dai a zuwa bauta kabari, duk wanda yake wannan ya daina, ba kyau, haramun ne. Eh.
Da haka shine mala ya ce kamar waɗanda suke ƙudurce bauta kabarruka sashen mutane wanda suke da iko akan sarrafa wani abu fil qawli ma'a Allah jalla wa ala, a cikin kasancewar Allah Tabaraka wa ta'ala tare da wannan abu, wa ya'taqiduna la zalik, suna ƙudurce hakan aidan kuma fil asnam, abin da yake za a yi wa Allah kuma sannan gumaka ma kuma sannan su ce za su yi musu. Kun ga ba daidai ba ne wannan. Gunkin kuma ya haɗar da koda mutum ne, kar ka ɗauka wai a sai wanda aka je aka sassaƙa itace aka ajiye ko wata ƴar tsana a zuwa ajiye ta, ba haka ba ne. Duk gaba ɗaya ne. In dutse ka ɗauka kake bautawa daidai yake da ka ya kayi wa gunki ibada. In bishiya ce haka, in rana ce haka, ka riƙe ta a matsayin gunki. Ko ma dai menene idan ka riƙa akan hakan, to a matsayin wannan ka ɗauka, kuma ka tafi wajen wannan Allah kana neman ya biya ma buƙata, kuma wallahi ba zai ma komai ba, ba zai ma ba. Kullum yana gaya mana akwai ɓatan basira, ka je wajen mutumin da shi bai da abin da zai baka, kuma ka ce kana son ya baka. Wani kyan kai da shekarun jiya ne wani yake gaya mun, wani ne ya je wajen boka, rakiya aka yi masa. To sai da ya tambaye shi yaya bokan ya iya aiki, ya ce a wannan ai mai zafi ne. Don aka ce maka mai zafi ne an san wai sharp sharp kenan. Shi yanzu nan za a yi ta ta kare. To da suka zo bokan baya nan, suka yi masa waya, ya ce gashi nan zuwa. Ana jira ana jira, can sai ga an kashi a daidaita sahu. Shine shi wanda aka rako ɗin sai ya ce a malam ina motarka? Sai ya ce a shi bayi da mota, ya daidaita sahu. Kawai ya ce da abokin to ka zo mu tafi mu. Ya ce a ya za mu tafi? Sai ya ce mutumin da bayi da mota hawa kuma ni da ni ina da mota. To kaga wannan ya yi kyan kai, wallahi ya yi kyan kai. Shi yana da mota amma shi kuma a daidaita sahu yake hawa, kuma yanzu ya zo don ya sama masa wani biyan buƙata. To mutumin da ya kasa yin mota kuma yanzu mai zai ma? A'a, yanzu dai kana da mota zaka hawa daidaita sahu kuma ba gyara aka kai ta ba ko? Na biyu sai dai idan tsadar mai ya kai tsada ko? Amma dai kana da arzikin mota, shi kuma wancan bai ma saya ba, babu. Wannan Allah ya so shi da rahama. Da suka ji to kullum kamata yi ka yi amfani da hankalin da Allah ya baka da ilimin da Allah ya baka, to sai ka gane ba za a yi maka wayo ba. In ba ka ba, shi bokanci dabara ce da hikima da wayo da batan basira da biyo shaidanu aljanu. Saboda haka sai su zo sai su haɗu sai a ta caje ka, kai ko ba gane ba. To tun ana raba ka da ɗan abin duniya kuma sai kuma a tafi babban, shine a raba ka da imani. Daga nan kuma ka faɗa ramin da ba za ka iya fitowa ba. Idan mutuwa ta riske ka a daidai wannan lokacin, to wannan ne yake ja maka za ka je gaban Allah amma kana tarayya da wannan Allah. Don haka shirka ta tabbata. In ko shirka ta tabbata ka faɗa kafirci. Duk wanda ya je ko wajen Allah alhali yana kafiri, to bai da rabo. Wa ma lahum fil akhirati min khalaq. Su ne wanda Allah ya ce a lahira ba su da rabo ko kaɗan. Su ne waɗanda idan suka shiga cikin wuta ba za su fito ba, dawwama za su yi. Amma ka je masa kana da imani, laifuffuka ka aikata, to wannan duk wanda a gidan duniya ya ce wallahi in ka shiga wuta ba za ka fito mutu, wannan kuma yau Allah shi shige. Kuma wannan karambanin sai ya sa Allah sai ya gafarta masa, kai kuma sai Allah ya narka ma azaba. Kwarai kuwa, ai akwai masu irin wannan karambanin ya ce wa wani ai billahi allazi la ilaha illa huwa, Allah ba zai gafarta masa ba. Yace man zal ladhi yata'alla alai, wane ne wanda yake ce min alwashi cewa ba zan wa wani gafara ba, to na gafarta masa shi kuma na danna shi a wuta. Ayyukansa ne, isassa ce, me za ka yi masa karambani ka dinga masa ka shige shige? Kawai ka ga mutum yana laifi, ka yi masa wa'azi, ka gaya masa ya ji tsoron Allah ya bari. Saboda wannan yana cikin abun sai mutuwar ta zo dab da dab, sai kuma ya bari, sai ya tuba, sai ya ba Allah, shikenan. Kai yanzu na kana nan kana tsine masa albarka, ka gama kai shi wuta. To ashe kai kuma da takan bata zo ba, kai kuma sai ta ka zo dab da dab, sai me? Kai kuma dan aljannan, sai kuma kai zo kai aikin yan wuta. Haka hadisin manzo Allah ya faɗa. To mu daina danna mutane wuta ba gaira ba dalili, baka da iko akan ta. Ba kai saka wani azaba ba, ko ba kai saka wani gafara ba.
Da kai da shi da ni da ku da su duk gaba ɗaya tarayyar mu wajen Allah. Allah ya mana rahama. Shikenan. Wal jannatu haka nan banda su waɗannan gumaka da aka faɗa wanda ake sarrafawa waɗanda su ma'abota bauta kabarruka suke yi, to shine wal jinnu da kuma aljanu wa ghairiha da kuma wani haka. Shi yasa kamar misalan da na ba mu, ko bishiya ko dutse ko kendir ko rana ko dabbobin nan da ake yi wa su ne kamar saniya, kifi da sauransu da suke bautawa, to duk za su shiga wa ghairiha da wani haka. Wa hadha huwa shirkul akbar. Malai ce wannan ita ce babbar shirka. Wa ya taqilu yana mai kudarcewa fihim aidan a cikin su dai kuma anna lahum cewa su alqudra ala al suna da ikon bayarwa. Ya zaka ce gunki yana da ikon ya bayar? Ya wanda ya mutu aka sashi a kabari ka je ka ce bari ka tafi wajen neman sa, kai ka san in ka je nema shi yana da wata albarkar da zai iya yi maka gata, ba zai iya ba. Wallahi ba abin da zai baka. Kar ka kudarce ka ce yana da ikon bayarwa. Wal man'u ko kuma ainihin zai iya hanawa. Cewa na ko da ya mutu idan baka ci gaba da yi masa wannan kirarin da kuma roƙonsa ba, wallahi ya hana ka ka rasa. Sam wannan ba gaskiya ba ne, bai sai hana ka ba. Wa zai qulqulub da kuma zagwanyewar zuciya, wa mutun nufus da mutuwar rai, duna asbabihi koma da bayan dalili na hasiyya, shine wancan na tsoro na ɗabi'a, tsoro na wani abu na firgita, ma'ana ka ji razani, ka ji faɗuwar gaba, mai sauri ka waiga saboda mai kana tunanin wani abu, to yana da bambanci. Shine abin da malai ke nuna mana. Mu dage mu yi da gaske ko mu tsoraci Allah cikin sha'anin mu, ko mu daina wa karatu kutse, ma'ana sha'anin ilimi, musamman harkar social media nan ta zama fitina ba, wallahi ta zama fitina ta wani ɓangaren, amma alkhairi ce, saboda gashi za a yaɗa karatu, za a ilmantar. Amma masu karambani ɗin nan a cikin sha'anin addini, yanzu akwai wasu 'yan mata da na ga sun bullo da wani shirin yahudancin nan, na faɗa mana dama ghazwul fikri, in ba mu kiyaye Yahudawa ba wallahi sai sun rubuta mu, duk sai sun kai mu sun baro. A zuwa ita narka mutane kuɗi ana cewa wani shiri ne za ku yi mana na wayar da kai ne wannan na fitar da mutane a gidan aure kaza da kaza da kaza. Sai na ga 'yan matan suna wai shiri wai akan yi wa namiji girki ko hidima ko shara, wai al'ada ce, wannan ba addini ba ne. Kun ga wannan jahila ce, daƙiƙiya ce, kuma ba ta da auren, ita ba aure ta ba. Yanzu tana son ta fantsamo waɗanda suke wa mazajensu biyayya ne su kashe auren ko? Ita kuma ɗayar aka hasko ta, eh mijinki abokinki ne, eh gaskiya ne abokinta ne. Amma me aka gaya mata ta yi masa? In tana neman aljanna ta yi mishi biyayya. Su da yake ba san tarihi ba, ba san karatu ba, ba san me ibadar aure ba, tun fil azal tun asali. Kuskuren ma da ta yi shine wai addini bai ce ba. To ai baki sani ba ne, baki sani ba ne, addinin ya ce. Yar Annabi sallallahu alaihi wasallam Fatima, Allah ya kara mata yarda, matar Sayyidina Ali, khalifan Annabi sallallahu alaihi wasallam na huɗu, kuma kanin manzan Allah, dan Abdul Muttalib da Abi Talib. Mu duba mu gani, tana auren Sayyidina Ali, ta zo ta ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam tana buƙatar 'yar aiki, a ba ta wadda za ta dinga yi mata aiki. Ta zo gida, ai ba ma mijinta tambaya ya ba ta 'yar aiki ba, a gidansa ta zo. Yanzu da ta san haƙƙin mijin ne, wa za ta yi wa tambaya? Shi za ta tambaya. Amma sai ta zo ta ce Annabi sallallahu alaihi wasallam aikin gida ya mata yawa, ya bata ga abin da zai mata. Saboda har share inda dokin mijinta yake tana yi, kuma ta ninninka ki daraja sau miliyan.
Ita ce shugaban matan gidan aljanna. Ita da tikitin da ta tafi da bizarta na shiga aljanna. Ke kuma kina nan kina karan katima, tana cewa wai ainihin ba dole ba ne, ba wanda ya ci ta zo ta yi shara. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ba ta bai wadda za ta yi mata aikin ba. Ya nuna mata ta zauna ta yi wannan ibadar shine alkhairinta. Me ya ɗora musu ya ce kin ga duk sanda za ki kwanta bacci da ke da mijinki, ku yi subhanallah 33, alhamdulillah 33, Allahu akbar 34, ya fi wannan abin da yake nema a baki. Wannan shi manzo Allah ya gaya mata. Kaga ta koma ta ci gaba da shararta, ta ci gaba da wanke-wankenta, ta ci gaba da gyara gadon mijinta. Daga illar da mata suka samu a yanzu shine nawa nawa ne wanda 'yan aiki suka zo suka ƙwace musu miji. Kaji ita so kuwa ta zo tana wannan magana, nawa ne aka ƙwace musu miji ko ba ƙwace ba? An yi to yar aikin gida ta yi girki mai daɗi, ita ta kwanta, ita ba za ta yi ba. Ya ji ta iya girki, ta zo tana shara, yana ganin har kuma bedroom ɗin miji ba, ɗakin da miji yake kwana. An zo an gyara masa, an wanke masa, an gyara masa gado. To dan Allah yanzu wa zai fi so? Wannan mai bin gadon kasa, saboda haka ita ba ta motsi, sai ta ɗauki wannan. Su ba su gane cewar yanzu mu an ce mu fito mu sallar asuba, da an kira sallah masallaci, ita kuma mace ta zauna a gida. Mu ibadar mu ta kazar kazar, su kuma ibadar su aka tattare musu ita a gida. To me kike so ki yi kenan yanzu? Ke me ibadar da zaki kenan a cikin gida yanzu? Baki tashi yanzu kin yi shara, kin yi girki, kin gyara ɗakin miji da sauransu ba. Har kuma dan karambanin tsiya ke zo kina cewa wai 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 ba addini ba ne. Har da wani ba za ka zo ka ɗauko ta wai daga gidansu tana cin pizza. Pizza fa ba ma daɗi take da shi ba. Wai tana cin pizza wannan fula, wai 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 ka kawo ta wai ta dinga cin tuwon dawa. Wallahi ni na ga wadda ta aure ɗan tasi, gidansu gidan arziki. Ai ra'ayi ne, ai ra'ayi ne, ra'ayin riga kuma wai kowa da irin tasa. Yar masu arziki masu kuɗi lokacin garin nan ɗin tasi ne. Ta zo ta suka hau tasin da ita da 'yan uwanta. Kawai sai Allah ya jefa ƙauna da soyayya tsakaninta da direban tasi, ba ma motarsa ba ce. ‘Yan uwan suna ta mata dariya, su sun ɗauka da wasa take. Uban ya zaunar da ita, ke ba fa zan zo fa saboda haka ki dawo daga baya wahala. Wallahi ɗaki ɗaya aka kama mata, ɗaki ɗaya tal ya kama mata haya. Ta ce ita dai ta zaɓa abin da take so kenan. Yanzu wannan sai ta ce ba ta ci tuwon dawa ba, da ba ta san me ta zaɓa ba. Ai babban illa a neman aure namiji je ya yaudara. Ka je kai baka isa ba yanzu, kamar wani da ya dinga hawa mota abokinsa sai ya kwanta a baya, abokinsa ya tuka shi, kuma su karɓo ofe na ka babban riga. Ya dinga yi masa haka har sai da ta kai ga wallahi aka kulla auren. Da ƙyar suka samu suka sha kanta suka bata haƙuri. Saboda ta gano ba motarsa ba ce, ba direbansa ba ne, abokinsa ne. Waɗannan kayayyakin ba nasa ba ne, ofe ne. To wannan yaudara ce. Amma ga da ga ta sani dama dan malam wane ne, ko ba masu arziki ba ne, ba ɗan alhaji wane ba ne, ba ɗan minista wane ba ne. Ai ta ma dama ta san tuwon dawa ne, wai ka ɗauko ta ka kawo ta kuma sannan saboda haka sai ya tanadi pizza kenan. Shirme. Ku daina wa ilimi karambani, ko ana haɗa kai da ku da Yahudawa ana son a dinga cutar mutane. Wannan shine ghazwul fikri, yaƙin sunkuru da ake te mana. Yanzu an kakkashe auren nan duk matan nan suka fito. Ko da yake na ga yadda mata suka dinga bata amsa. Eh wallahi. Akwai wanda na ga ta ma ce wallahi tallahi mu in wanka ne ma za mu yi wa mazan mu, ba ma wanke wanke ba ko shara ba. Sai kin ba ta yi nasara ba. Mu fi wannan yahudancin a nan da a nan cikin wannan al'ummar da ta taso, wallahi ba za a yi nasara ba. Wanda yanzu tsakani da Allah mahaifiyarta in aka tambaya ita ta yi shara ko ba ta yi shara ba. Mahaifiyarta ta ci tuwon dawa ko ba ta ci tuwon dawa ba. Wata wata ne mutane tallafi za. Ki samu ki lallaba ki aure. Waɗannan abubuwan da kuke ta yi duk shi yake ta hana ku auren. Kun zo kuna ta show, kuna nuna kanku, ana ta ɗaukan ku tallace-tallace, ku yaƙi addinin ku, ku yaƙi al'adar ku.
Za ku samu matsala. Wallahi sai kare tambada. Ba aure, rashin aure ai matsala ne. Rashin aure matsala ne, musamman wajen ya mace. A da mace da tsufanta za ku ji ta ce ita mijinta fa ya mutu ya barta, amma sai ta ce ita dai tana son ta yi aure ko nan ladan kai buta ban ɗaki ta dinga samu. Kawai ta zuba mijinta ruwa a buta, ta je ta ajiye masa ya amfani da shi. Ita ta san wannan aikin lada ne. Wannan shine abin da kakanninmu suka taso a kansa. Sai ga wata yar bana bakwai shikenan sun zo sun haɗu. Yan abushe mutane kunne, kun fitar da sura, kun fitar da jikinku, duk an gama ganin ku, waye zai aure ku? Ya kai gidansa ya ce mai dama an yi auren, auren me? Auren sha'awa aka yi miki. Auren sha'awa ne, kowa ya san ki. Ku mutunta kanku mana. Allah ya sauwaƙe. To inda ikon gyara mu gyara, ko mutane ba su gyara ba to shikenan, haka za a yi ta dankarewa wuri ɗaya malam. Eh, amma dai wannan cin galabar da wasu suke tunanin cewa kamar za su ci galaba akan masu wannan malamai, saboda kamar malamai ake mayarwa da martani. A wallahi ba za ku yi nasara ba, ba za ku yi ba. Eh, shi malami ayar Allah da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam yake karantawa. Duk wanda ya zo ya ce wai sai ya tankaɗar da mutane akan wannan Allah da manzon Allah, wallahi kai kaɗan, ba za ka iya ba. Allah ya shirya da mu kuma Allah ya ganar da mu. Mu kwana nan, sati mai zuwa sai mu ɗora insha Allah daga shi wannan ɗaya tsoron na ɗabi'a, to shi ma za a yi mana bayani. Allah ya mana albarka, Allah ya ba mu damuna mai albarka, Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya, ya shirya da mu, shirya da ya zuriyar mu baki ɗaya, ya ji gan magabatan mai yafe musu zunuban su. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.